Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za ku ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta gamu da cikas a ƙoƙarin rufa-rufa a fitar da takardun bayanan zargin lalata kan attajirin nan da ya rasu Jeffrey Epstein. Sabon rikicin kan iyaka ya sake kaurewa tsakanin sojojin Thailand da Cambodia. A Najeriya, wani jigo a jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar ya nuna fargabar yiwuwar su sha kaye a zaɓen shekarar 2027, musamman a arewacin ƙasar.
Ba su san zaɓen arewa ba, ba san tafiyan arewa ba. Su sun ɗauka kamar irin tafiya ne nasu na kudu wanda ake bi kawai a makance, ka bi mutum idan shi shugaban ka. Mu arewa yanda tsarin mu yake, tsari ne wanda suke bin mutum saboda yarda da aminci. Su kuma suka ce wai dole sai dai a yi loyalty.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ƙwadago ta yi watsi da matakin gwamnatin sojan ƙasar na dakatar da ayyukan kamfanonin fito masu zaman kansu sama da 150.
Ba za mu yarda da wannan ba yau, ba za mu yarda da shi gobe, ko a mafarki ma ba za mu yarda da shi ba. Kenan wannan muna so gwamnati ya sani mun yi Allah wadai da wannan takarda, kuma ba za mu yarda wannan takardan ba. Kuma muna gaya musu ba wai lallashi wani muke yi ba, a'a, doka ne mun ke su bi doka.
To shirin zai kai mu har Ghana, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Gwamnatin Trump ta sake gamuwa da cikas a ƙoƙarin kange buƙatar sakin cikakkun bayanai kan takardun binciken da ake wa Jeffrey Epstein, mutumin da ake zargi da lalata da ƙananan yara. Wani kwamiti a Majalisar Wakilan Amurka ya kaɗa ƙuri'ar gayyata ga ma'aikatar shari'ar ƙasar domin gabatar da takardun.
The Wall Street Journal alleges that the president was told by his attorney general in May
Wakilin BBC kenan ke nuna cewa kafin wannan lokaci fadar White House ta yi watsi da wani rahoton mujallar Wall Street da ke cewa an faɗa wa Donald Trump a cikin watan Mayu cewa akwai sunansa a cikin takardun da ake son bincike. Fadar ta bayyana zargin da labaran ƙarya mara tushe. Sabon rikici akan iyaka na sake kaurewa tsakanin sojojin Thailand da Cambodia. Kowane ɓangare dai yana zargin juna da soma buɗe wuta a rikicin na wannan lokaci.
This follows Thailand's decision to expel the Cambodian ambassador.
Wakilin BBC ya ce wannan na biyo bayan matakin Thailand na koran jakadan Cambodia daga ƙasar ta da kuma janye nata jakadan daga birnin ƙasar, tana mai cewa sabbin nakiyoyin da ake dasawa sun yi mummunan rauni ga wani sojanta. Gwamnatin Cambodia dai ta musanta cewa tana dasa sabbin nakiyoyi a yankin. Tun a watan Mayu rikici tsakanin ɓangarorin biyu makwabtan juna ya yi muni. Shugabar hukumar gudanarwar Turai na Beijing domin halartar taron cika shekara 50 da ginuwa alaƙa tsakanin yankin Turai da China. Yayin da ta isa, Ursula von der Leyen ta ce ganawar wata dama ce ta samar da ci gaba da sake daidaita alaƙa tsakanin su. Kowane ɓangare na fatan ganin ya samu sauƙin tashin hankalin matsalolin kasuwanci a tsakanin su yayin da ake cikin rashin tabbas da shugaba Donald Trump ya haifar biyo bayan matakinsa na laftawa ƙasashen haraje-haraje. Kafar yada labaran China ta ce ƙasar abokiyar alaƙa ce ta Turai, ba abokiyar gogayya ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar likitoci ta duniya MSF ta shaida BBC cewa matsalolin fyaɗe a Haiti sun raɓanya har sau uku a cikin shekaru 4 da suka gabata a ƙasar. Ɗaya cikin mutum biyar da ake fyaɗen 'yan ƙasa da shekara 18 ne. Yayin da gungun 'yan daba ke iko da kusan ilahirin birnin ƙasar Port-au-Prince, rikici da matsalolin tsaro sun yi muni. A wannan shekarar kaɗai sama da mutane 4,000 aka kashe. Tawagar BBC da ke tattaunawa da waɗanda suka tsira a birnin sun gano cewa mata da yara aka fi cin zarafi da yawa fyaɗe da kisa. Prime Minister India Narendra Modi ya je London domin sa hannu a yarjejeniyar kasuwancin dala biliyan 6.5 tsakanin ƙasarsa da Birtaniya. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer zai karɓi bakoncin Mr. Modi a gidansa da ke Chequers. Ana sa ran su tattauna batun hadarin jirgin saman India na watan da ya gabata wanda mutane 241 suka mutu, ciki har da 'yan Birtaniyar. Gwamnatocin ƙasashen biyu sun kuma amince su yi aiki tare wajen daƙile batun bakin haure da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.